Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina mutanenmu na Legas masu buƙatar kayanmu na sirrin tsirrai? To kuma tso kusa, nesa ta zo kusa. Za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a Idiyaraba daidai area a wajen Maman Sista. Sai ku kira ta akan lambar waya 08105700499 ko kuma 09075076799. Kada ku bari kayan sirrin tsirrai su wuce ku, don sayan nagari mai da kuɗi gida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Manubiya, kashi na 13.
Ya daɗe a wajen kafin da kyar ya samu ya juya ya wuce ɗakinsa. A ɗakin ta tattarar da Kausar da Yasira. Ta so ta ɓoye musu damuwarta, amma suna haɗa ido sai ta karaya, ba ta san lokacin da ta fashe da wani kuka ba. Sai da suka yi da gaske tukunna suka samu suka rarrashe ta. Yasira ta ɗau waya ta kira Baba Larai, tana zuwa suka shiga tattaunawa. Ba su bar ɗakin ba sai wajajen ƙarfe 1 dare, bayan sun saka Kausar ta yi musu alƙawarin kiran Yasir washe gari. Washe gari da sassafe, Kausar ta tashi ta shirya cikin wata riga mai kyau da bata ƙarasa rufe mata ƙafafu ba. Jambaki da kwalliya ta rambaɗa sosai, wanda hakan ya sake fito da ainihin kalar fatarta. Hula kawai ta saka a kanta, daga nan ta kama hanya ta wuce zuwa ɓangaren su Jub, tana addu'a Allah ya sa bai fita ba. Dan duk da yau ba aiki, ta ji Yasira tana cewa suna da important meeting. A falo ta same shi ya shirya tsaf cikin suit, ga briefcase ɗinsa a gefe, yana zaune yana ɗan shan tea. A hankali ta saki wani lallausan murmushi kafin ta ƙarasa ciki, cikin takunta mai tsananin ɗaukar hankali. Sai da ta je kusa da shi tukuna ta ce, "Salamu alaika." Duk lokacin da ta turo ƙofar shigowa ya lura da ita, don haka ya sake tanke fuska ta mau kamar bai taɓa murmushi ba. Ta nemi waje ta zauna a gefensa sannan ta ce, "Ya Yash, ina kwana?" Ci gaba kawai da shan shayinsa yana kallon TV ba tare da ya ce mata uffam ba. Ba daban Kausar ta ƙware a fagen tsaurin ido ba, to da yadda ya tamke fuska kaɗai ya isa sa ta tsorata. Duk da tana ɗan fargaba, haka ta daure a karo na uku ta ce, "Ya Yash." Limshe kyawawan idanunsa ya a hankali ya juyo gare ta, sannan ya buɗe yana mai kallonta ido cikin ido. Tukunna ya ce, "Duk abin da kike buƙata ki turo min yadira. Tashi ki fita." Ganin yadda ta kafe shi da idanu ya sa kawai ya miƙe ya ɗauki briefcase ɗinsa ba tare da ya sake bi ta kanta ba, ya nufi hanyar fita. Da sauri ta sha gabansa tana ɗan gudu. Ta ce, "Ya Yash, Momi ce ta aiko ni wajen ka fa." Ta faɗa hakan tana ƙoƙarin matsa jikinsa sosai, sannan ta sa hannu za ta kamo briefcase ɗin. Duk irin tsaurin idonta sai da ta ji tsoron irin kallon da ya mata. Da haka ta ɗan ja da baya ta sunkuyi da kanta ƙasa. Da kyar Yashib ya samu ya ɗan rarrashi kansa, kawai ya wuce ba tare da ya ce mata komai ba, ya bar ta a nan wajen. Amma da farko yadda zuciya ta taso masa, so ya wanke ta da mari, wataƙila za ta dawo saiti. Idan akwai abin da ya fi tsana a rayuwarsa bayan cin amana, to shine mace mara kamun kai. Tabbas Kausar ‘yar uwarsa ce, amma kwata-kwata jininsa bai ɗauke ta ba, tun fil azal. Gashi yanzu kuma rashin kamun kanta ya sa ta ƙara fita a kansa, ko ganin yarinya baya sanyi. Da wannan tunani ya ƙarasa motarsa ya shiga ya zauna ya lamshe idanunsa. A take idanuwanta waɗanda zuwa yanzu abin ya zame masa jiki suka hau mata gizo. A ransa ya ce, ga inda ake mace can. Gaisuwar ta ma tsada ne da ita. Sannan ta yi laifi, amma tsaba sanin darajar kai ba ta yi gigita da ɗaya namijin yana ba da haƙuri ba. Ana ganin ta kuma za a fahimci ita ma a ruɗe take. Amma ta dake, ba ta yarda ta zubar da class ɗinta ba. A hankali wani lallausan murmushi ya subuce masa. A fili ya ce, sai shegen kukan shagwaba kamar wata 'yar bebi. Yana nan zaune yana tunanin kira ya shigo wayarsa. Ba ƙaramin faɗuwa gabansa ya ba a lokacin da ya ɗauko wayar zai amsa, idanuwansa suka sauka a kan lokaci. Wato zamansa a motar har ya yi minti 30 kenan? Ya wa kansa tambayar ba tare da ya samu mai bashi amsa ba. Ganin kiran yana shirin tsinkewa ne ya sa ya sauri ya ɗauka ya kara a kunnensa a hankali ya ce, "Daddy, ina kwana? Sorry, wani abu ya ɗan tsaida ni, ga nan zuwa." Yana gama faɗin hakan ya kashe wayar ya kunna mota ya bata wuta sannan ya wuce. A ransa yake faɗin, tabbas dole ne na je na ga Najib. Zuwa yanzu ya fahimci in dai ba son yarinya yake yi ba, to tabbas akwai dalilin da ya sa Ubangiji ya turo ta cikin rayuwarsa. Ya san ma ba zai yiwu a cewa yana son ta ba, tunda dai bai san ta ba. Ya kuma yi addu'o'i, don hakan ya tabbatar ba aljana ba ce ko mayya, don daga shi har yanzu bai bar tunaninta ba. Dan yana ƙoƙarin yakice tunaninta ma har ta kai yanzu ya daina, saboda in dai yana tunanin nata, wata nutsuwa Annashuwa da farin ciki na musamman ne suke diran masa, wanda har yakan ji baya ƙauna abin da zai zo ya gilma a tsakaninsa da tunanin nata. Da haka kawai ya gama yankewa akan zai ajiye duk ɓoye-ɓoyensa a gefe ya fuskanci Najib akan magana ta yau ɗin nan, insha Allah, tun kafin a samu matsala. Yana da buƙatar ya santa. Da wannan tunani ya ƙarasa makekin kamfanin daɗin su. Sanin da ya suna da baƙi ne bai sa ya tsaya biya ta ofis ɗinsa ba, kai tsaye kawai ya wuce ɗakin meeting ɗin. Bai samu sun kammala ba sai wajajen ƙarfe 2. Duk saurinsa bai samu damar ƙarasowa ofis ɗin Najib ba sai ƙarfe 3. A parking lot suka haɗu da Najib ɗin yana shirin fita, shi kuma ya shigo. Dan da ya hango Yashjub ɗin ya taho, ya tsaya da ƙoƙarin buɗe ƙofar tasa motar da yake. Ya zuba masa ido yana murmushi yana girgiza kansa. A ransa ya ce, Allah mai halitta, kowa da yanayin nasa halin. Ya san zai zo, kuma ya san ba lallai ne ya same shi ba, amma ya ɗau waya ya kira shi ya ce ya jira shi, shi ne yake ganin aiki. Ya gwammace ya zo ɗin ko da ba zai same shi ba, in ya so ya juya. Ka lafiyarka kuwa? Yashjub wanda ya ƙaraso kusa da shi ya masa tambaya cikin tsare gida. Guntuwar dariya Najib ya sake kafin ya ce, mamaki nake yi. Ka san wani abu ne ya ɗan riƙe ni? Ba don haka ba da na daɗe da fita daga nan. Yash ya ce kafin ya ɗora da cewa, ka kyauta kuwa. Ba ni ki in shiga, in ka gaji da tsayawa ka same ni a ofis ɗin. Murmushi kawai Najib ya daga nan ya miƙa masa key ɗin ya wuce. Shi kuma ya buɗe motarsa ya zuba kayayyakinsa a ciki ya rufe, tukunna ya bi bayan Yashjub. Kusan a tare suka shiga ofis ɗin, wanda yake nan ƙal gwanin ban sha'awa, sai faman tashin ƙamshi yake. Yashjub ya nufi firij ya ɗauki ruwa da kofi, tukunna ya nemi guri ya zauna akan doguwar kujera kusa da Najib. Yana zama ya ɓalle murfin ruwan ya zuba a kofi ya bismillah ya kafa a baki. Najib ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, Uncle ya ce in baka haƙuri. Insha Allah nan da sati 2 za a gama ginin estate ɗin. Ƙofofin ne suka ɗan yi wahala. Gashi ka ce dole sai irin na estate ɗin Abuja da Kano za a saka, shi yasa abin ya ɗan yi masa tsauri. Amma yanzu haka an sami yin oda. Ya ce kawai za a fara fenti da fixing ɗin electronics. In ya so idan an kawo ƙofofin sai ya zama shine last abin da za a yi kawai. Kallon da ya ga Yash ɗin yana masa ya sa shi cewa, menene kuma? Yash, uncle ɗina ne fa. Ido ya san na gida. Murmushi Yash Jub yayi kafin ya ce, kallon da kaga ina maka na mamaki ne da ka hau zuba ba tare da ka ji dalilin zuwa na ba ne. Ko ce maka akai akan magana estate na zo nan? Ya masa tambaya yana kafe shi da ido. Najib ya sake sauƙi ajiyar zuciya kafin ya ce, to ina ga dai shine priority ɗinka a yanzu. Mu kuma muna ta yi maka delay. Yeah, days ago shine priority ɗina, amma yanzu ba shi ba ne. Kawai dai tunda ka taso da maganar, to ka gaya waɗanda suka ce suna son guda ɗaya rent su jira nan da one month idan za su iya. Yash ya faɗa hakan yana sake zuba ruwan a kofi sannan ya kai baki. Ok, kawai Najib ya iya cewa yana mai ƙoƙarin fahimtar mood ɗin Yash Job ɗin. Wani ɗan guntun murmushi Yash ya ba tare da ya kalle shi bai ce, ina Munubiya? Da ɗan ƙarfi Najib ya ce, what? Kafin ya ɗora da cewa, wai dama da gaske kake kenan? Kuma amma ka tsaya kana ta mini kwana-kwana da fulatanci? Ba fa a zurfin ciki a harkar nan, dan in ka tsaya wasa tsaf sai dai ka ji sold out wallahi. Kai, amma na ji daɗi. Ni zan fara kai wa mommy good news ɗin nan. Alhamdulillah, Dutse is in love finally. Najib ya ƙarasa magana yana mai fashewa da dariya. Tsayawa kawai ya shi yana kallonsa bai ce masa uffan ba. Haka Najib ya sa shi a gaba ya ta zolayarsa. Sai da ya gaji dan kansa ya shiru tukunna ya ya ce masa, ka gama? Za ka iya saurara ta yanzu ne abin da ya kawo ni ko ko in tafiya ta? Cikin dariya kasa kasa Najib ya ce, sorry, ina jin ka angon Munubiya. A hankali ya limshe dogayen idanunsa ya buɗe tukunna ya ce, Najib, ba wai son yarinyar nake ba. Cikin taron numfashinsa Najib ya ce, yet tukunna. Amma dai ta burge ka ko? Ai dama abin da za ka yi kenan yanzu, tunda kwata-kwata sau ɗaya ka taɓa ganinta. Haka abin yake, ka yi ƙoƙari ka santa ku shaƙu. Insha Allahu nan da ‘yan watanni za mu sha biki. Ya Allah, duk wani iri abin yake sani ina ji. Ya sha faɗa yana mai sauke wata na nauyi ajiyar zuciya. Dariya Najib kafin ya ce, ai yanzu zan baza ka a group group. Kaf abokan sai sun san aljanna da ta aure ka ta rabu da kai finally ko kuma ta mutu. Wannan abun farin ciki har walima za mu haɗa. Dan Allah kar kai haka. Haba Najib, ya kake min haka ne? Na zo maka da matsala ta a matsayinka na abokina. Ai kamata ya ce ka tsaya ka saurare ni. Amma sai faman shirme kake min. Shikenan kawai bara in tafi. Ya ya faɗa yana ƙoƙarin miƙiya da alamar ransa ya ɗan sosu. Da sauri Najib ya ce, ya haƙuri. Yana mai riƙo hannunsa. Sannan ya serious sosai ya ce, na daina. Talk to me, mu yi magana abokina.
Sai da Yash ɗin ya ɗan ƙura masa ido tukunna ya koma ya zauna. Ya dafe kansa da hannu ɗaya, ya ɗan sunkuyi da kansa yana lumshe ido kafin ya ce, ba wai son yarinyar nake ba Najib. Saboda wallahi yanzu inda ce za a kawo mata 10 a kulle musu iyaka idanunsu, a bar ragowar fuska a buɗe, to ba lallai ne in nuna maka ita a cikinsu ba. Iyakar idanunta kawai na gani a waccan rana, amma tun daga lokacin na kasa sukuni. Idan fa na lumshe ido na har ganin idanunta nake. Sannan haka kurin sai in dinga jin kamar muryarta tana yi min gizo a kunnuwana. Sannan in ba tunaninta nake yi ba ko maganarta, misali, idan na yi forcing ɗin kaina in cire ta daga raina, to gaba ɗaya sai in ji ina neman in susuce. Kaga alal misali, yanzu haka maganarta da muke yi dai ko? To ni kaɗai na san irin peace of mind ɗin da nake ji, wani kwanciyar hankali ke saukan min. Wani sanyi nake ji har ƙasan zuciyata, in ji annashuwa duk ta mamaye ni. Sannan duk wata daƙiƙa da za ta wuce a rayuwata, iyakar abin da nake ganin ya kamata in yi shine kawai in santa. Ji nake kamar akwai abin da yake tura ni akan in je in santa, in yi bincike a kanta. In zama very close to her, like so close, maybe a friend. In samu in shaƙu da ita, shaƙuwa sosai, wataƙila kamar mu ƙulla abota haka. Ya ƙara shi magana tasa a hankali yana mai ɗagowa ya kalli Najib, wanda ya ga ya shiru ya ƙura masa ido kawai. Sai da ya fesar da iska tukunna ya ci gaba. Na san me kake tunani, amma dan Allah kar ka faɗi. Ba zan iya santa ba, inda ban riga na santa sosai ba. Shi yasa ma kawai na bar abin da nake ji a kanta a matsayin ba so ba ne. Dole wani abu ne na daban amma ba so ba. Da haka ka bani shawara. Mu tattauna a nemo mafita, amma kar ka ce min son yarinyar nan nake. Dan na san ba son ta nake yi ba. Da kyar Najib ya samu ya danne dariya da take ta faman taso masa. Duk da tausayin da abokin nashi ya bashi, amma kuma ya bashi dariya. Gashi dai ya san ya faɗa soyayya da ikon Allah, saboda gaba ɗaya bayanin nashi akan Munubiya amsa ɗaya ce dai, ƙauna. Duk da bai ganta sosai ba, amma idanuwanta da muryarta da ruhinta sun riga sun hana shi sukuni tun yanzu. Ina kuma ga in sun kasance abokai kamar yadda yake buƙata a yanzu. Lokacin da zai amayar da abin da yake ransa ma ba zai sani ba. Tabbas kuwa da za a soyayya da ba lallai an taɓa yin kwatankwacin irinta a tarihi ba. Dan ita ma Munubiyan ya kula da irin kallon da ta yi wa Yash ɗin a ranar da suka haɗu. Najib, Yash ya kira sunansa. Sai Najib ya fara kama-kama yana tunanin me zai ce masa. Saboda shi dai ya riga ya gama fahimtar Yash tsaf. Gashi kuma yana cewa baya son a ce masa yana son yarinya. Wanda hakan ne haƙiƙanin gaskiya. Da haka a hankali cikin son fahimtar da shi cikin ruwan sanyi ya ce, me yasa kake tunanin ba son ta kake ba? Saboda kai ba mutum ba ne? Ganin ya ƙi ya kula shi yasa Najib ɗin cewa shikenan, bara zan san abin yi. Amma gaskiya ni yanzu ba zan iya nema maka mafita ba. Abota da ka ambata, insha Allahu zan haɗa ku abota. Duk da ni ban ma san ta inda zan fara ba. Tunda ni kaga malamin ta ne. Amma insha Allah zuwa gobe zaka ji ni. Zan nemo idea soon. Bari zan jira, dan kamar suna da exams ɗin Dr. Awal. Shiru Najib ɗin yayi daga magana kafin ya sake cewa bari zan san da yadda za a yi, kar ka damu. Zan nemo idea. Ok, kawai Yash ya ce, kafin ya sake cewa kuma wannan wanda na gansa tare, kana tunanin akwai wani abu a tsakaninsu? Dariya Najib ya a ransa ya ce ga wani sign ɗin, kishi. A fili kuma sai ce I don't think so, amma dai zan bincika. Yash ya yi shiru sai kuma ya fara jin haushin kansa na tambaya da yawa Najib ɗin yanzu. Ganin ya yi shiru ne ya sa Najib ya kawo ta hira, daga nan suka hau tattaunawa. Kiran sallar la'asar ne ya tashi zaman nasu. Yash ya wuce, Najib kuma ya nemo wani ya aika shi inda Munubiya suke exams, ya ce masa ya kira mishi Abubakar. Daga nan ya wuce masallaci. Tun rabuwar Kausar da Yash da ta shige ɗakinta ta rufe bata buɗe ba. Momi ta ji har sau biyu. Jin ta yi ƙwanƙwasa ba a buɗe ba, ya sa ta yi tunanin ko ta fita ne, da haka ta haƙura ta hau zaman jiranta. Ganin har yamma ta yi bata ganta bai sa ta sake koma ɗakin ta sake duba. Daidai nan ita kuma Kausar ɗin tana shirin fitowa daga ɓangaren nata. Kana ganin fuskar ta kasan ta ci kuka ba kaɗan ba. Cikin rashin jin daɗi Momi ta ce haba Kausar, yanzu ashe tun ɗazu kike ta faman kuka? Me ya faru haka? Me ya same ki? Da ya mata tambaya tana tsare ta da idanu. Sai kawai ta faɗa jikin Momi ta fashe da wani irin kuka. Cikin kukan take faɗin Momi ko kallo ban ishi yaya Yash ba. Ni gani nake ma kamar ya tsane ni. Ta ya kike tunanin zai kalle ni ma? Bari har a ce ya bani lokacinsa. Balle har a ce ya bani lokacinsa. Balle in samu in kafa kaina a zuciyarsa. Ke da Baba Larai kullum sai cewa kuke wai in jira. Yau an fi wata ɗaya kuna cewa in jira. So kuke in ta jira har sai lokacin da ya haɗu da wata ya fara santa tukunna ni in nuna mishi ra'ayina?
Ni dai gaskiya wallahi ba zan sake bin ta maganar ku ba. Ko zai kashe yanda duka, zan gaya masa ina son sa. In ya so ke da Baba Lare ku san abin yi daga nan.
Da kyar Momi ta samu ta zaro ta daga jikinta. Cikin son fahimta da ita ta ce, "Kausar, gaggawa aikin sheɗan ne. Ki tsaya ki nutsu. Na gaya miki na san abin yi, kin ji ko? Saurin me kike yi ne? Yash naki ne." Ta yi saurin ture hannun Momi daga jikinta tana kuka.
Momi, dole in yi sauri. Baki san yadda nake ji game da shi a zuciyata ba. Ina tsoron kar ya subuce min. Sannan ga fargabar kan Yasir ya sa Daddy ya min dole. Ko da yaushe fa a cikin fargaba nake. Kar in rasa Yash. Kar ya subuce min. Dan in ya subuce min mutuwa zan yi wallahi. Momi, in ba aure shi ba.
Tsit magana ta ta katse, ganin Yash ɗin na haurowa sama. A cikin zuciyarta kuma sai ta aida ba ta shiru ba, gara kawai ta faɗa ya ji ko za ta huta. Da haka ta yi saurin kau da kai kamar bata gan shi ba. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan, shi kuma ya ce, "Momi!" da ɗan ƙarfi. Da sauri Momi ta sa hannu ta toshe Kausar baki don kar ta ci gaba da magana. Ba tare da ya kalli Kausar ɗin ba ya ƙara sojan yana cewa, "Momi." Fuskarsa a murtuke kamar bai taɓa dariya ba. "Barka da gida, Momi." Bai jira me za ta ce ba ya ɗora da cewa, "Momi, don girman Allah kar ki sake aiko min yarinya nan ɓangare na. Tunda kin san ba ta da hankali kuma bata san ciwon kanta ba. Komai ya fi fa bata sa ba ɗazu, haka ta je min." Cikin rarrashi Momi ta ce, "Yash, wayoyinta da ATM ɗinta har ma da passport ɗinta fa duk ka haɗa ka ƙwace. Yau kusan wata ko ma in ce fiye da wata. Kaga ko ai kai ka kira ta ɓangaren ka ba ni ba." Cikin fushi ya ce, "Au, dama ba ki kika turo ta ba, zuwan kanta tai?" Ya faɗa ka yana nufa Kausar ɗin a zuciya kamar zai make ta. Da sauri Momi ta sake shiga tsakaninsu. Cikin rarrashi ta ce, "A'a, ni na turo ta mana. Hausa ce ne maka. Anyways, tunda baka gane ba shikenan. Yanzu ka yi haƙuri ka bata wayarta. Muna son ta kira Yasir don ya kamata a ce ya yi haƙuri ya dawo gida. Na ga alama daɗin ku yana ƙoƙarin mantawa da shi a cikin 'ya'yansa." Dan da Momi ta fara magana idan Yash yana kan Kausar, wadda ta sunkuya da kanta ƙasa, wataƙila hararar tsana yake jifanta da shi. A hankali Momi ta ɗan kamo hannunsa ta ce, "Ka ji Yash, ɗan uwanka ne, kar mahaifinku ya zuciya ta har abada da shi a dalilin shirmansa. Ka ba ta wayoyinta, za ta san yadda za ta ita ta dawo da shi gida. In ta yi masa magana zai dawo." Sai yanzu ya ɗauke idanunsa daga kan Kausar ya maida kan Momi. Tukunna ya ce, "Na san inda yake, an jima zan je in taho da shi. Dan na ga alama absence ɗinsa yana ƙoƙarin janyo min bala'i." Dusu biyun suka yi shiru. Momi tana addu'ar Allah ya sa ba maganarsa ta yanzu ita da Kausar ya ji ba. Kausar kuma tana addu'ar Allah ya sa ya ji ɗin. Muryarsa ce ta katse su duk su biyun. Jin yana cewa, "Momi, dan Allah dan Annabi kar ki sake turo min yarinya nan. Zan kawo miki wayoyinta da ma komai nata anjima. Ina dai shi kenan ko?" Ya yi magana yana mai ɗan ɗaga hannun shi duka biyun da gida ɗaya. Momi ta yi murmushi sannan ta sa hannunta a kumatun shi. "Shikenan my son, shikenan, na gode." Kama hannun Momi wanda yake a fuskar tasa ya kawai yana kallon ta. Ita ma shi take kallo tana nazartar shi. So take ta gano ya ji zancen da suke yi ko a'a. Bai ba ta dama ba kuwa, dan ƙasa ya da kansa ya furza da iska ba tare da ya ce mata uffan ba. Sai kuma ya cika hannun nata ya juya ya fita ya nufi ɓangaren su. Bayan ya tsaya ya ɗauki abubuwan da yake buƙata daga motarsa. Ko shiga ɓangaren nasa dama bai ba, ya nufi wajen Momi. Dan ba ɗan kaɗan ba ya ji haushin zuwan da Kausar ɗin ta yi masa ɗazu da safe a bazata.
Ayya Kausar, ai kin yi sake yarinya, kin makara. Ai ina ganin ko da a ce Yash bai haɗu da Munubiya ba, a yadda ya tsane ki ya fita da ke, gaskiya ba ki taɓa samun dama ba. Ƙarshe dai haka za ki bi babu, shi Yasir ɗin kin ƙi shi, shi kuma wanda kika ƙwallafa rai a kai ba zai taɓa karɓar ki ba. Yau a ɗauri kashi ma ko a ɓata igiya. Dama a irin ɗabi'unki ai Yasir ɗin ne daidai ke. Ina Yash Jub ina ke. Da akwai cakwakiya kenan. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode.